Na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku fatan an sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa wanda ya kafa ƙungiyar bayar da agaji ta World Central Kitchen, Jose Andres, ya zargi sojojin Isra'ila da kai hari kan motocin ma'aikatan agaji da gangan bayan harin da ya kashe ma'aikatansa bakwai a Gaza. Sakatare janar na majalisar ƙungiyar NATO ya sha alwashin cewa ƙungiyar za ta ci gaba da marawa Ukraine baya a yaƙinta da Rasha. A Najeriya, al'ummar yankin ƙaramar hukumar Funtuwa da ke jihar Katsina na cikin fargaba sakamakon wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai da ya yi sanadiyar mutuwan kusan mutum huɗu tare da jikkata wasu. Har ila yau dai a Najeriya, farashin man diesel ya fara.